Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
A yau wannan rana ta Litinin mai tarin albarka, 13 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shekara ta 1442, wanda ta daidai da 25 ga watan April shekara ta 2021, miladin Annabi Isa alaihi salam. Kafin mu fara tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan farfajiya ta Darul Fikir mai tarin albarka, muna da tambayoyi kamar haka, wanda in mun amsa su insha Allah sai mu ci gaba da karatunmu na tafsiri. Wannan mai tambaya na farko ya yi sallama, ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Ya ce mutum ne da matarsa, saɓani ya shiga tsakaninsu akan cewa tarbiyyar mata tana kan miji. Ita kuma matar ta ce haka ne, amma ita ma tarbiyyar miji yana kan matarsa matuƙar ta fi shi ilimi na addini. Shi tambayarsa a nan gurin shi ne, a tambayar matar, a maganar matar, shin tana kan hanya ko kuma maganar matar akwai kuskure?
Na'am. Na'am.
Eh to, wannan magana ta magana ce wadda akwai abin mamaki cikinta.
Na'am.
Ai dan an fi mutum ilimin addini ba shi yake nuna an fi shi tarbiyya.
Na'am.
Mu gane, dan an fi mutum ilimin addini ba shi yake nuna an fi shi tarbiyya. Mutuna manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da ya ce mana tun kawul mar'ati li arba'in, sai ce li maliha wa li jamaliha wa li hasabiha, sai ce wa li diniha, fa alayka bi zati dini taribat yadaka. Manzon Allah ya ce ka auri mai addini, amma mu gane Annabi cewa yi mai ilimi, za ka iya samun mai ilimi amma kuma ba ta da halaye na gari.
Na'am.
Ba haka ba ne? Za ka iya samun mutum gashi mai ilimi amma halinsa wajen zama da jama'a ba da.
Na'am.
To irin wannan ai kun ga dan misali ta fi miji ilimin addini ba lalle ne ya zama ta fi shi sanin komai da komai na yau da kullum da tarbiyya. Misali, shi a mutum idan har namiji ne, mun riga mun san cewa tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i din, Allah ba zai ce su zama qawwamuna akan mata ba har sai in ya san ya ba su rinjayen hankali a kansu.
Na'am.
Dan haka zaka iya ganin mace mai ilimi, ko dai mu dan ba mu kissar wata mata. Wata mata ce tana wa'azi. Wa'azi take yi sosai, malama ce ta jami'a. Tana wa'azi, tana komai, tana tunatar da mata. Lokacin da take tunatar da mata, a wani ikon Allah, mijinta ya ji tana ta wa'azi, tana ce mata in za a yi kishiya su kwantar da hankalinsu, ba matsala, kaza kaza, saboda ita ba ta da kishiya. Sai mijin, dama akwai wani sarari a gidan, shi ma sai ya fara, sai ya zo ya sa magina suka zo suka fara tona foundation, ana kawo bulalluka. Sai take tambaya me za a yi ne, sai ce mata wallahi yana yin gini ne zai karo aure. Na gaya muku, gaba ɗaya ilimin nata a nan ba ta aiki da shi ba.
Na'am.
Gaba ɗaya sai kishin za a yi mata kishiya ya dame ta. Kun ga ai ba yana nufin cewa kawai ilimi ne yake tarbiyya ba. A ilimi da halaye na gari da kuma sanin yau da kullum ma tarbiyya yake bayarwa mai girman gaske.
Na'am.
Wanda shi ne za ku ga iyaye da tijawa, akwai mutumin da dattijo ne zai baka bayani, ba malami ba ne, amma in ya baka wata shawara, idan ka kauce ma shawarar kuma sai ka ga ka faɗa ƙasa. Me ka faɗa ƙasa? Ya ga yau da kullum ne, ya ganin yau da kullum kuma ta fi wani ilimi. Wannan shi ne, don haka magana ta kamar akwai ɗan gyara.
Na'am.
Wannan shi ne magana, ba haka take ba gaskiya. Shi ne mutum ya samu ya nemi ilimin addinin da take bar gori kawai.
Na'am.
Wallahu a'lam. Shi kuma wannan ya ce mutum ne ya yi makaranta irin ta kamar junior secondary school, Misali UBE da yanzu ake amfani da su, ya ce a da ya UBE, sannan kuma a UBE an daka shi, misali mutane sun ci zalinsa, ya zo SS1, SS2 ma an ci zalinsa haka, sai ya zo SS3. Da ya zo SS3, shin ya halatta shi ma ya dinga, shi ma ya rama wannan abubuwan da aka yi masa? Ya halatta ya rama akan waɗanda suka dake shi.
Na'am.
Mun gane ai, in dai za a samu wa'innan wanda suka dake shi lokacin suna siniyoyinsa, shi kuma yana jiniyo, yanzu sun tsaya a jiniyo, shi ya tsallaka ya koma siniyo, to ya halatta ya ci zalunci shi ba ya rama. Mun gane ai.
Na'am.
Kun ga ramawa ba matsala ba ne, amma in dai ba zai same su ba, sai ya tambaya ya ce to shi ma ya halatta ya yi zalunci, ya daki na ƙasa da shi, don wannan zalunci.
Na'am.
Mun gane ai, wallahu a'lam. In dai ya same su to ya halatta ya rama. Wannan shi ne. A shi kuma wannan a tambayarsa shi ne a samun damar yin sallar ashiya, irin wannan sallah da muke yi ta ashiya, baya samun dama yana yi. Ya ce amma yana samun dama kuma yana yin ƙiyamun laili. Ya ce hakan ba matsala? To ai da ƙiyamun lailin da ashan din duk a gurin Annabi Muhammadu ɗaya ce.
Na'am.
Mun gane ai, da ƙiyamun lailin da ashan din duk ɗaya ce. Ai za mu ji yadda ake kwatanta mana magabata suna sallah, ba a ce mana kuma bayan sun yi lokaci kaza suna sake fitowa su lokaci kaza. Mun gane ai. Don haka duk sallar ƙiyamun lailin ita ce sallar ashiyar din, sallar ashiyar din ita ce ƙiyamun lailin.
Na'am.
Gwargwado in ya fahimta a walillahi alhamdu, in yayi ɗaya dama ba sai yayi ɗaya ba, ba matsala. Amma mu din yanzu ai za mu ga Allah shi maɗaukakin sarki ya taimake mu. Ko sai da Umar ma da aka ce mana a ya sanya wa sahabbai liman, ai ba a ce mana daga sun yi isha suke kama sallah ba, ballantana a ce ita ce ashiya. Dan haka wannan ba matsala ba ne. Mu duk da Allah ya yalwata mana lokacin ne, yanzu mutanen mu da dama mutum zai yi ashar din kuma zai zo ya yi wata sallar da daddare, babu matsala wannan. A.